Ta faru dai ta ƙare, juyin mulki ya tabbata a Jamhuriyar Nijar, duk da dai ana ganin cewa tana ƙasa tana dabo, saboda har yanzu shugaban bai sanya hannu a takardar yarjejeniyar sauka daga kan karagar mulkin ba. A biyo mu don jin cikakken labaran a tashar mu ta ARA Digital. Idan shine karanka na farko, a danna mana subscribing sannan a danna ƙararrawa. Dakarun sojojin fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar sun sanar da yin juyin mulki a ƙasar. Sojojin ƙarƙashin jagorancin Amadu Abdurrahmani sun yi ikirari ne a wata sanarwa da aka naɗa aka kuma yada a gidan talabijin ɗin ƙasar, wanda a safiyar yau ke ƙarƙashin kulawar wasu sojoji da ke adawa wato da yunƙurin juyin mulkin da ya ɗauki lokaci ba a sanar ba. Babu dai ƙarin haske kan halin da shugaban ƙasar Bazoum Muhammad yake ciki. Sojojin da aka gani a faifan bidiyon su tara da kuma shugabansu Mr. Abdurrahmani sun sanar da rufe iyakokin ƙasar tare da sanya dokar hana fita domin kawo ƙarshen zanga-zangar da mutane da ke adawa da juyin mulkin suke yi a ƙasar ta Nijar. Babu dai tabbacin jami'an tsaron da suka yi juyin mulkin da goyon bayan dukkan sauran sojoji 'yan uwansu sakamakon rabuwar kai da aka yi zargin an samu lokacin juyin mulkin. Duk da cewa a labarin da muke samu har yanzu shugaba Muhammad Bazoum bai saka hannu a takardar yarjejeniyar sauka daga wannan mulki ba, kuma shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, kasancewarsa shugaban ECOWAS, ya nuna rashin amincewarsa ƙarara na wannan yunkuri na juyin mulki. Hakan yasa ake ganin cewa tana ƙasa tana dabo, ko da yake dai a wani faifan bidiyo da aka yi hira da shi Muhammad Bazoum, an ga inda ya nuna cewar yana da buƙatar warewa, wato ya bar ƙasar Faransa, wanda hakan ya sa wasu daga cikin 'yan ƙasa suke zargin cewa ko akwai haɗin baki da Turawa. Al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su dangane da faruwar wannan al'amari, inda wasu ke ta addu'ar Allah ya tsare shi, wasu ke cewa shi yasa ba a so mutum ya riƙa bayyana sirrinsa, kamata ya bar aƙidarsa a cikin ransa har zuwa lokacin da abin zai tabbata. Ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda ci gaban lamarin zai kasance a tashar mu ta ARA Digital. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.